Ko da ake cewa ƙidayar kuɗi ake gane murmushin Kanawa, amma a yau maza da mata, da sabon wanka, da sabon kaya, da ɗinkin gayu daga Zazzau, fuskoki a sake, zuciya shar, tare da masoya, wasu na takabiri, wasu kuma ina jin su suna gulman gemun Hausa Guy. Kudu da arewa, gabas da yamma, Kanawan Dabo ne suka cika wannan wuri.
الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر.
Nan ne ƙofar mata a Kano, a nan ne kuma magajin Dabo ke sallar Idi, shi ma Kadimul Islama da kuma wasu makarrabansa 'yan eye service duk a nan suke sallar Idi.
الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر.
Sallar bana dai wankan mata a Kano mai hijabi ne, irin wannan ruwan ankon na hijabi, kai ka ɗauka ana aikewa da kowacce da goron anko ne har gidajensu, kowacce da kalar wankan yankinsu. Matan Adakawa da wankan hijabi mai kunnuwa, matan Hotoro da dogayen takalma, ƙwailolin Nasarawa kuma da wankan mumaman kai, ga kuma tawagar mata kala-kala masu farin fata ɗan China. Ana ta takawa ɗagwas-ɗagwas zuwa kallon hawan sallah a ƙofar fada. Kano ta Dabo mai 'yan mata, wani abu da zai burge ka da 'yan matan Kano shine kowacce so take Hausa Guy ya ɗauki wankanta, wasu ma har da miƙo tukwicin murmushi ɗan badala. Rimi-rimi kowacce na tafe da ahalin gidansu, wasu matan da samarinsu, wasu matan da mazajensu, wasu kuma zugar 'yan mata manema mataya ne. Aka kuma wani cinikin soyayya zai faɗa ya tsinci dami a kala, ko da yake dai an ce ba a gane kalar kyau a ranar sallah. Wasu na cin kaji, wasu na cin ɗawisu da naman rago, wasu kuma sai yau ake haɗuwa da irin wannan, da 'yan naira 10 yara su tauna su lashe kwalamar ranar sallah. Ai dama dai guntun gatarinka ya fi sari ka bani. Bayan sallar Idi, baƙi da 'yan gari kuma kallo komawa gidan sarki yake yi. Ta wannan hanya sarki ke dawowa daga masallacin Idi, kuma ta wannan ƙofa sarki ke shiga gida, amma sai ya tsaya an yi gaisuwan sallah daga wasu hakiman Kano. Ko da yake 'yar ƙaramar hawa ce, amma cike take da ƙayatarwa ga masu kallo, musamman ma da yake sukuwa ya fi yawa a cikinta. Wani abu da na fi sha'awa a kallon hawa shine tawagar 'yan bindiga, ashe kuma su ma har makaɗa suke da shi, kuma ana yi suna takawa kafin isowar mai martaba. Sarki ɗan sarki kuma yayan sarki, magajin Dabo, magajin Rumfa. Haka sarkin Kano ke isowa fada kuma ya tsaya a ƙofar gida ya anshi cappa daga hakimai kafin shigewarsa gida. Yau dai idanun Hausa Guy sun ga tawagar 'yan sanda 'yan tauri a Kano, Anti-Daba, Mopol har da 'yan immigration sun ɗibi wuri guda a fadar sarki suna baje kolin tsohuwar ajiya, kuma duk da haka suna yi suna aikin su na kama 'yan ƙwacen waya da 'yan hana ruwa gudu. Wannan kuma wani sabon salo na 'yan sanda kenan na tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro a garin Kano.
Ado ya dawo.
Sukuwa ya ƙare aka ce sai zamiya. Can kuma a wajen fada 'yan mata ne aka kunna musu waƙar Gwanja, yana ta sama-sama da su yana tiƙawa. 'Yan mata da 'yan yara na ta girgiza takaicinsu kafin su koma gida su kuma tarar da wanke-wanken kwanonin abincin sallah. Duk da wahala ta sa na yi baƙi kuma hantsi ya dubi ludayi, amma duk da haka sai da wasu 'yan ƙwailoli suka gane Hausa Guy. Cikin jin daɗi muka yi bidiyo da su, na kuma gode da nuna ana tare 'yan mata. Haka su ma 'yan sanda da 'yan DSS har ma da dattijan Hisba. Duka dai ina miƙa godiya da nuna sanayya. An ce dai gobe ne ake shagalin Kano, don haka mu haɗe goben kawai. Bari na bar ku haka na fara shirin hawan daushe. Barka da sallah.